Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 19. Tana zaune a harabar makaranta gefen da babu mutane sosai. Ta zauna ita kaɗai tana chat a wayarta. Husna ta zo ta zauna a kusa da ita. Zahra, sai ki zo ki zauna ke kaɗai. Murmushi kawai tai. Ina jiran mijina ne ya zo ɗauka ta. Na ganki ke kaɗai, na ce bari dai yau na zo mu yi fira. Duk da na fahimci kamar ba kya son hakan, kin fi son kaɗaituwa. A'a, ba haka ba ne. To ya ne? Kawai na fi son zama ni kaɗai ko a gida. Gyaɗa kanta tai. Kin huta ai da gutsuri-tsoma. Ni ma kusan hakan nake. Shi yasa ma na ji tawa da taki ta zo ɗaya. Na gode, Anty Husna. Khadija ta zo ta tsaya a kanta. Ke ku tashi mu tafi. Kawai yayi don son shiga haƙƙin ɗan adam ya ce dole sai na dinga ɗauko ki, ya bar ki ki dinga shiga a daidaita mana, tunda da ita aka saba a gidan tsoho. Ta ƙarasa maganar da yin tsaki ta yi gaba abinta. Jiki a sanye Zara ta miƙe tana tattara littattafanta da jakarta. Sai an jima, Anty Husna. Wace ce wannan, Zahra? Ita ɗin ‘yar uwata ce. Allah sarki, alama a gidan suke da zama ko? Kanta kawai ta iya gyaɗa mata. Zahra ta juya da sauri tana tafiya. Allah ya tsare Zahra. Don Allah gobe idan kin shigo, ina so za mu yi magana, kin ji ko? Husna ta yi maganar, fuskar tana nuna yanayin damuwa akan fuskarta. Allah ya kai mu. Zahra ta amsa mata tana mai ƙara yin sauri. Ta buɗe mota za ta shiga, wanda tuni Khadija ta yi wa motar key. Zahra ta ji an finciko ta da ƙarfi har sai da ƙasan jikinta ya amsa. So take ta ga wannan waye mai ƙarfin hali, sai dai ya ƙi ba ta dama. Sai bayan shi take iya gani, janta yake da ƙarfi. Kai, me haka? Waye kai, lafiya? Khadija ta fito mota a tsorace tana faɗin. Lafiya, wane ne? Tana tambaya tare da bin bayansu. Juyowa yana faɗin. Za ku rufe min baki ko sai kun ga jini a jikinku? Sanƙamewa Khadija ta yi a wajen tana masa kallon tsoro, yayin da numfashin Zahra yake neman fin ƙarfinta. Sai ƙoƙarin fusgo numfashinta take ta ƙarfin tsiya. Tura ta yi cikin motar ya rufe tare da juyawa mazaunin direba ya yi wa motar key. Mutane suka yo kansu, tuni ya bar makarantar a guje tamkar zai tashi sama. Jama'a aka yi ca, kowa da abin da yake faɗa. Husna ta zo a tsorace tana faɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar dai sace Zahra aka yi. Shiru Khadija ta yi tana bin hanyar da motar ta bi da idanu, tamkar amsar tambayoyin da suka cika ƙwaƙwalwarta ne za ta samu a wajen. Wannan ai laifin masu gadi ne. Ta ya mutum zai zo da mota har ya ɗauki yarinya su bar shi ya fita saboda sakaci? Kai, ƙasar nan ana tsiya wallahi, cewar ɗaya daga cikin ɗaliban. Allah sarki Zahra, Ubangiji Allah ya kuɓutar da ke daga sharrin mutanen nan. Baiwar Allah babu ruwanta, ba ta shiga sabgar kowa. Khadija, ya kamata a yi wani abu fa. Lumshe idanunta ta yi tana fitar da huci mai zafi. A tsorace take kallon shi, sai dai ta kasa cewa uffan yayin da zuciyarta take dukan uku uku. Sai da ya tafiya mai nisa ya samu waje wanda babu ko filin Allah ya yi fakin tare da kife kansa a jikin sitiyarin mota. Me haka? Me yasa za ka ɗauko ni ka kawo ni nan? Banza ya yi mata, hakan ya tilasta ta yin shiru tare da mayar da dubanta ga ƙofa tana kallon waje. Muryar shi ta tsinkayo cike da karsashi. Me tsakaninki da Anwar? Da mamaki ta jiyo tana kallon shi ba tare da ta ce da shi komai ba. Tambayar ki nake, me tsakaninki da Anwar? Ni ai na rasa gane wannan tambayar taka ne. Wata iriyar harara ya dalla mata yana faɗin. Kar ki mayar da ni shashasha wanda bai san me yake ba. Soyayya kuke da Anwar da gaske haka ne? Shiru ta yi. Ki faɗa, na ce da gaske soyayya kuke? Eh, soyayya muke yi. Wani abu ne? Ta ba shi amsa cikin dakiya. Don har ga Allah ta tsorata da yanayinsa. Ajiyar zuciya ya yi mai ƙarfi, bai sake cewa uffan ba, idanunsa na kallon gefen ƙofa. Wani irin abu mai nauyi yake ji akan zuciyar shi, ganin shirin ya yi yawa ya sa ta ce, Ni ka mayar da ni gida, ko ka ajiye ni inda zan samu abin.
Kallon da ya yi mata da idanunsa da suka rikide daga fari zuwa ja ya tilasta ta yin shiru. Zuciyarta na harbawa fat fat. Kina jin abin da kika yi daidai ne? Kar ki manta Anwar abokina ne shi. Ta ya za ki rasa wanda za ki so sai aminina? Ya yi magana cikin sanyin murya mai ɗauke da damuwa. Murmushi ta mai ƙara mutum haushi. Na ga ai ba haramci yin hakan. Ko da wanda kuka fito ciki ɗaya ne, bare kuma abokinka ko? Au, amsar da zaki bani kenan? Haka amsar take ai, shi yasa na baka ita yadda take. Bari na ƙara maka da ƙaramin misali ma. Wacce kake aure yanzu ƙawata ce kuma aminiyata ce take zaune a gidanka a matsayin matar aure. Ashe kaga kenan babu haramci. Da da akwai, na tabbatar da ba za ka yi ba. Ki ya yi wa motar ba tare da ya ce da ita komai ba har suka ɗau hanya. Idan na fahimce ki kenan ramuwa ce kike so ki ko? Dariya ta yi kafin daga bisani ta takaita da dariyar tana faɗin. Ramuwa kuma? A'a, sam sam, kar ma ka yi wannan tunanin wallahi. To me ma aka yi mini da har zai sa na riƙe a raina na ce zan rama? Kama daina wannan tunanin a ranka. Banza ya mata har suka je gida, a bakin gate ya ajiye ta, tana fita ya ja mota a fusace tafi. Yau ni na ga ikon Allah. To ina ruwan sama da duk wanda zan aura? Kaɗa kai kawai ta shiga gida. Khadija ta samu tare da mama a falo, momi sai faɗa take. Wato na ga alama Hafiz idan ba na tasar mishi tsaye ba sai ya cusa mini baƙin ciki a rai. Sallama ta yi ko amsa mata ba su yi ba. Gidan uban wa kuka tafi? Dafa kujera ta yi kanta ƙasa ta ce, ba inda muka je. Ƙarya take yi. Idan babu inda kuka je, me yasa zai zo ya ɗauke ki? Momi, kin ga wai yadda ya zo ya wani riƙo hannunta ya sa ta a mota? ‘Yan makaranta kowa ya ca, sai da na musu bayani ko waye, na samu na kawar musu da tunanin ko sace ta aka yi. Harara momi ta dalla mata tana faɗin. Idan ma wani abun kuka ƙulla ke da uwarki, to tun wuri ku je ku warware shi. Hafiz dai ya miki nisa har abada, ba zai taɓa auren ki ba. Murmushi ta yi tare da ƙoƙarin mayar da hawayen da suke ƙoƙarin fitowa ta ce, ke haƙuri, kamar yadda ba kya son aure na da yaya Hafiz, haka mama ba ta so. Hasali ma ta yadda da maganar auren ne kawai don Abba ya fi ƙarfinta. Kuma ni wallahi tun da aka fasa auren ban sake kallonsa a wannan bigiran ba bayan na yaya a gare ni. Ta kalli Khadija tana faɗin, idan har za ki faɗi gaskiya, kin sani ba ni na kira shi ba, shi ne ya zo, kuma a gabanki aka yi komai ai. A'a, karki wani tuggu, ai ba tare muke ba. Na sani ko kiran shi kika yi a waya? Momi, wannan yarinya fa ba za ta taɓa barin yaya Hafiz ba. Tunda har yanzu ba ta da mashinshini, dole ta nemo duk hanyar da za ta bi don ganin ta samo zuciyar shi ta aure shi. Ai kuwa za ki mutu ba ki da aure, in dai Hafiz ne. Sannan da kike cewa mamanki ba ta so, ƙarya ne, ba abin da ban sani ba. Burinta a yi auren don dukiyar Alhaji da tashi ta zama taku, musamman idan kika haifi ɗa namiji. Barin wajen ta da sauri ba tare da ta bari momi ta idar da maganarta ba. Ta ga lamarin ya wuce tunaninta, ƙarya ƙirƙiri. Iye, lalle kan ɗan mage ya waye. Magana kike tana tafiya, wato ki da iska. Barni da ita, wallahi ko uwarta mun buga da ita ta bar ni. Bare ita karan kaɗa miya, shi kuma zai zo ne ya same ni. Tana zuwa ɗaki ta kwanta a kan gado idanunta a rufe. Alhamdulillah Allah da ka sa min juriya, duk da har yau ina son yaya Hafiz, amma hakan bai sa na ji dole da shi zan rayu ba, bare har baƙin ciki ya kashe ni. Momi, da yardar Allah ko shi ne autan maza, ba zan taɓa auren shi ba. Kiran waya ne ya dawo da ita daga zancen zucin da take, ta kai hannunta ta janyo jakarta da ta jefar gefen fulo. Ta ɗauki wayar yaya Anwar ne daga kiran tai bayan sun gaisa, ta ji kamar ta faɗa masa abin da ya faru. Sai kuma ta fasa. Har suka gama wayar babu wanda ya yi wa wani zancen Hafiz. Halima tana zaune falo tana chat ya shigo. Yanayin da ta gan shi ya sa ko uffan bata ce da shi ba har ya shiga ɗakin shi. Taɓe baki ta yi tana faɗin, yau kuma kowa ya taɓo shi ne oho. Ko ganina ma ba za ka yi ba, bare har ka sauke haushinka a kaina. Barin falon ta yi ta shige ɗakinta.
Gaba ɗaya ya rasa me yake yi masa daɗi, zama ya yi gefen gado yana tsaki a ranshi yana faɗin, "Wani me ma ruwana ne da soyayyarsu, su je can su ƙarata, ko waye ma za ta je ta aura sai me?" Ya miƙe yana rage kayan jikin shi ya shiga banɗaki ya sakar wa kanshi ruwa. So yake ya manta komai, so yake tunanin ya bar zuciyar shi, zafin da yake ji a zuciyar shi ya cire, sai dai ina, sam ya kasa daina ko ɗaya. Hakan ya fito daga wanka ya shirya, ko Halima bai nema bai bar gida. Sai dare ya dawo ya duba bata aje masa abinci ba, bai neme ta bai shiga kicin ya dafa wa kanshi ruwan zafi domin shan shayi. Bacci ya ƙaurace wa idanun shi, ya janyo wayar shi ya lalubo lambarta. Har zai kira kuma ya fasa, to na ce mata me? Me ma zai sa wai na kira ta? Ya yi tsaki tare da gyara kwanciyar shi. Ya jima kafin ya samu bacci ya yi awon gaba da shi. Me yasa Momi duk abin da yarinyar nan ta zo ta faɗa miki sai ki yarda? Dan me ba zan yarda ba? Baka je makarantar ka ɗauko ta ba ne? Ajiyar zuciya yayi kafin daga bisani ya ce, "Eh, na ɗauko ta. Amma hakan baya nufin wani abu ai, ko kuma abin da kike tunani." Hararar shi tai tana gyara zama ta ce, "Ai sai ka mayar da ni ƙaramar yarinya wacce bata san me take ba tun da haifa ta kai. Ki yi haƙuri, ba na son jin komai. Abin da kawai nake so ka sa a ranka, aurenka da Zahara haramtacce ne, kamar yadda Khadija ta haramta da kai. Ka kuma je gidan ƙawata Hajiya Na'ima ka duba 'yarta." Fuska babu annuri ya ce, "Ba ta da lafiya ne?" Na san duk ka san me nake nufi, amma tun da ka fi so na maka gwari-gwari, ina nufin ka je ku gaisa da ita, don mun yi magana da uwar za a haɗa ku aure. Aure kuma Momi? Haba don Allah, ki bar wannan zancen. Duka yaushe na yi aure da har za a fara yi min zancen ƙarin wani auren? Haba don Allah. Miƙewa ta ta fara tafiya tana faɗin, "Babu sauyi a magana ta, aure ne babu fashi. Auren 'yar matsiyata har aure ne a wajen ɗa kamar ka wanda bai nemi komai ya rasa ba. Ka bi umarni na sai a zauna lafiya." Ta haura sama ta bar shi zaune kamar gunkin da aka sassaƙa. Baƙin ciki kamar ya haɗiyi zuciya ya huta don takaici. Zara ta sauko ƙasa tana riƙe da mataji da man kitso, kanta babu kallabi. "Yawa Kandala, gani na fito, zo ki min ko ba yawa ne." Ta yi maganar idanunta a kan Kande da take fitowa kicin. Hafiz suman zaune ya yi, karon farko kenan da ya ganta babu hijab. Sanye take cikin riga da wando na kanti, gashin kanta ya zubo har kafaɗa. Idanu ya kafe ta da su ba ko ƙiftawa. "Mu je ɗakin ki min. Ban san wa zai faɗo ba, zafi kuma nake ji." Ta faɗa tana kama hanyar ɗakin. "Ai kam dai kin makaro." Kande ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Ta ɗan sunkuya tana gaishe shi, "Barka da zuwa Alhaji Ƙarami." Sam bai ji ta ba domin ya yi nisa wajen kallon Zahara. Sai a lokacin ta fahimci da akwai wani a falon, ta juyo da sauri suka haɗa idanu, ta bar falon da sassarfa. Kande ta bi bayanta tana dariya, ajiyar zuciya ya sauke cikin wani irin yanayi ya bar gidan. Tuƙi yake amma sam hankalin shi ba a nan yake ba, Allah kaɗai ne ya kai shi ofis lafiya. Aiki yake amma idanun shi da zuciyar shi suna hasko mishi kyakkyawar surata. Tsayawa ta yi tsakiyar ɗakin Kande tana mayar da numfashi. "Kai maman masu gida, wannan gudu haka sai ka ce kin ga dodo?" Kande ta yi maganar tana dariya. "Haba don Allah, ba sai ki faɗa min da mutum ba. Sam ban ji daɗi ba wallahi. Ban san yana nan ba, da ba zan fito ba." Zama ta yi tana tsaki cike da takaici. A cikin ranta ba ta ji daɗin ganinta da ya haka ba. "Gyara zamanki a yi kitson tun kan lokacin ɗora girki ya yi. Kin san Hajiya ba ɗaga ƙafa. Wallahi dai ban ji daɗin hakan ba sam. Wai mitar ta menene? Mai afkuwa ai ta riga da ta afku. Sai dai fatan kiyaye na gaba. Ki hutar da zuciyarki da wannan zancen." Shiru ta yi ba ta sake cewa uffan ba. Wajajen ƙarfe 10 ya dawo gida, yana tsaka da cire kayan jikin shi ta shigo ɗakin ta tsaya daga bayan shi tana faɗin, "Wai me kake nufi da ni ne?" Shiru ya yi mata har ya cire kayan jikin shi yana ɗaura tawul ta ce, "Kana fa ji na. Ban fahimci tambayar taki ba ne, bare na san amsar da zan baki. Tun jiya ka yi banza da ni, Kamar bana cikin gida. Haka yau ka shura ƙafa ka tafi. Yanzu ma ka dawo ko ka neme ni. Girki na ma yadda na yi shi jiya da rana haka ka bar ni da shi. Yau ma hakan, me wannan yake nufi? Kawai bana cikin yanayi ne, ke kuma ko a jikinki. Baki neme ni ba, baki tambayi lafiya nake ko akasin hakan ba. Shine yanzu zaki sa ni gaba da mita? Eh, ban zo ba ne saboda na ga ranka a ɓace, gudun kar ka sauke a kaina. Ya yi kyau tunda haka karatunki ya nuna miki. Ya ƙarasa maganar yana shigewa ban ɗaki ya bar ta tsaye. Riƙe ƙugu ta yi, lallai ma, wato laifina ma ka gani. Shine har da wani shigewa ka bar ni. To wallahi ka yi da gwana. In dai Halima ce sai ka neme ni. Ta fita ɗakin a fusace. Tun ranar da ya ganta babu hijab ba ta sake yarda sun haɗu ba. Hakan ya sa shi damuwa sosai, ya rasa me yake damun zuciyar shi. Kwana biyun nan tunani ya hana shi sukuni. Zaune yake a ofis ya kifa kanshi jikin tebur, Anwar ya shigo da sallama a bakin shi. Shiru babu amsa. Ƙwanƙwasa tebur ɗin ya yi a hankali ya ɗago kanshi, ganin Anwar ne ya sa shi gyara zaman shi. Anwar ya ja kujera ya zauna yana faɗin, "Bacci a ofis kamar wanda bai yi bacci daren jiya ba, ko dai?" Ya yi maganar yana dariya. Tsaki Hafiz ya yi kafin ya ce, "Ni na faɗa maka bacci nake? Idan baka faɗa ba, ai gashi na gani a zahiri. Wai kwana biyu lafiya idan na kira wayarka baka ɗauka? Na turo ma saƙo ta WhatsApp baka duba ba? Gashi na yi tafiya sai jiya na dawo cikin dare, bare na zo na duba ko lafiya." Lafiya lau, kawai aiki ne yayi yawa, ban da lokaci sosai. Ina ka je ne? Bauchi muka je tare da mama. Ƙanin babanta ne ya rasu. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Shine baka faɗa min na kira mama na yi mata ta'aziyya ba? Hararar shi Anwar yayi yana faɗin, "Ka ji ɗan rainin wayo. Kira nawa na maka, saƙo nawa na tura maka baka duba ba?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.